الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya iraya mu nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Juma'a, 24 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirarsa Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 27 ga watan tara na miladiya shekara ta 2024. Cikin munasaba da watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muke wannan zama, muna tattaunawa a cikin tarihi da sira ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi na Al-Anwarul Muhammadiyya min al-Mawahib Ladunniya, kuma muna cikin al-Maqasid al-Awwal, makasidin nan da yake bayyana mana ɗaukakawar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a rigayan annabtar manzan Allah da Allah ya bashi, da maganar tsarkin dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da alamomi da aka gani na ɗaukan cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da magana akan haihuwarsa, da shayar da shi, da renansa, da labarin da Allah ya bayar a cikin littattafai magabatan littattafai, da maganar hijira Annabi da yaƙoƙinsa, da ainihin rundunonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wakilan yaƙi, kai da sirar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama a jejjere kamar yanda karatu ya koro. Muna cikin magana farko farkon annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake garu Hira'in, mala'ika Jibrilu ya zo ya matsa shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku cewa ya yi karatu, yana cewa shi ba mai karatu ba ne. Daga nan Annabi alaihi salatu wasalam ya to gurin Sayyida Khadija. Sayyida Khadija ta faɗi kyawawan halaye, ta ci gaba da faɗar makarim akhlaq, cewa Allah ba zai kunyata manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Daga nan bishiyoyi suka ci gaba da "Assalamu alaika ya Rasulullah", duwatsu suka ci gaba da "Assalamu alaika ya Rasulullah". Waɗannan fa su ne jamadatu, amma yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa: "Jamadatu hadhal kauni tadri Muhammadan kadhal ujumu wala ajamu min ba'd urbihi tanakara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-muqtaru illa bi nafsi." Ma'ana sandararren abubuwa sun san manzon Allah. To kaji, tun a farko duwatsu ne suke cewa "Assalamu alayka ya Rasulullah". Yace sai ya juya gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga mutum zai gani, ba zai ga komai ba sai dutse, sai bishiya. Shine ajiya muka karkare da abayatai wanda Maulana Shehu Islami yake ban Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin inda yake cewa wato wa shukka lahu badarun wa wafarhu dawhatun wala hajaru fil bataha'i kanat tusallimu. An tsaga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farin wata, kuma bishiya ta taho masa ta sallama masa. Duwatsu a Makka sun kasance su ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama. To nan za mu ɗora insha Allah cikin abin da za mu ji irin abubuwan da ya afku a farkon farkon annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zahiri. Malam ya ce me?
وعن جابر.
An karɓi hadisi daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
جاورت بحراء شهرا.
Na je na yi makautaka, na zauna a garu Hira'in wata guda.
فلما قضيت جواري
Lokacin da na gama wannan halwa a cikin wato garu Hira'in, sai na gangaro, ma'ana na sakko.
هبطت. فنوديت.
Sai aka kirawo ni.
فنظرت عن يميني.
Sai na dubi dama ta.
فلم أر شيئا.
Ban ga kowa ba.
ونظرت عن شمالي.
Na kalle haguna.
فلم أر شيئا.
Ban ga kowa ba.
ونظرت خلفي.
Na kalli bayana.
فلم أر شيئا.
Ban ga kowa ba.
فرفعت رأسي.
Sai na ɗaga kaina.
فرأيت شيئا فلم أثبت له.
Sai na ga wani abu halittar Allah, mala'ika Jibrilu kenan. Ban iya tabbata ba saboda firgicin da na gani, saboda farkon gani ne.
Ban iya tabbata in tsaya ba.
فأتيت خديجة.
Sai na zo wa Sayyida Khadija.
فقلت.
Sai na ce da ita: Ku lulluɓe, ku kudindine ni.
دثروني.
A farko ya ce zammiluni, ku lulluɓe ni. Wannan shine magana da aka yi a baya.
نعم.
Wannan kuma ta yi dassiruni, ku kudindine ni, ku kudindine ni. To kaga a nan sai Allah kuma ya kira shi, saboda lamarin Allah da manzan Allah sai Allah sai manzan Allah. Wani lokaci ka ji wani kira ake kaman na wato tsokana, ma'ana na girmamawa. To tunda kai daga farkon farawa, daga fara magana kuma ka tafi kana zammiluni zammiluni, wato kaman wani dai, wato ala taqdiril misali, kaman wani mutum aboki da aboki ko an san juna, mutum ya shiga wata harkar da bai fara sanin ta ba, sai wani abun da abokin da ya gan shi zai tuna masa wannan abun dan ya dan zolaye shi. To shine abun da ya yi wa muzammili take nunawa. Kai daga motsa matsawa farko ka to gida kana a lulluɓe ka, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muzammilu, ya kai abun lullubewa. Kuma kai daga kanin wata halitta a sama gingiringin, kuma sai ka to kana dassiruni. To ya ayyuhal muddassir kenan, ya kai abun kudindinewa. Allah ya kira manzo Allah da ya unnida iya litakrim. Shi kadai Allah yake masa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. Amma sauran annabawa zallan sunan su yake kira, amma Muhammadu kan babu ya Muhammadu, amma ya Isa, ya Musa, ya Dawudu da sauransu. Shine inna khatamal anbiya'i faqa arsalan biya'i. Hakika cikamakin annabawa ya fifici annabawa da wannan ya'ut takrim, nida'iya ce amma litakrimi. Amma wasu malamai sun ce harafi ne na 10, wato ita ya'un hisabul jummal ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya koma lissafi zai koma a harafin adiya, saboda ita lamba 10 tana koma zuwa lamba 1 ne in an cire zero. Saboda haka dai ala ayi halin ya yi wal mudassiru aka saukan masa sallallahu alaihi wasallama. To a nan za a ce qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, a cikin ubangijin lamarin Ubangiji kuma ka girmama. Ma'ana kai mai wa'azi a fara ganin ka fara girmama Allah, sai mabiyanka su girmama Allah. Daga na wasu ya baka fatahir, aka nemi annabi daga tufafinsa da makamancin irin wannan. Wannan qum fa anzir risala ce ta tabbata, domin can aka ya tashi wa'azi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Na'am.
وصبوا علي ماء باردا.
Yana cewa ku zuba mun ruwan sanyi.
فنزلت يا أيها المدثر.
Sai wannan sura ta sauka, ya ayyuhal muddathiru, ya kai abun kudindinewa, tashi kai gargaɗi, Ubangijin naka ka girmama shi.
قم فأنذر. وربك فكبر. الآية.
Har zuwa ƙarshen aya.
وذلك قبل أن تفرض الصلاة.
Wannan fa kafin a farantar da sallah ne, kafin a wajabta sallah kenan.
رواه البخاري.
Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaita wannan hadisi, hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaita wa Muslimin ko Muslimun, rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Imam Bukhari da Muslim suka rawaita wannan hadisi, ya'ani dai muttafaqun alayhi. Na'am.
وروى أبو نعيم.
Abu Nu'aymin ya rawaita hadisi.
أن ورقة قال له.
Shi Warqatu dan Naufal ɗin can wanda sai da Khadija ta kai manzon Allah gurinsa idan ba a manta ba. To wannan Warqatu dan Naufalu ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albishirinka, kai farin ciki ya Rasulullah.
قال له. فأنا أشهد أنك الذي بشر به المسيح ابن مريم.
Ni ina tabbatar ma ina shaidawa annaka allazi, kai ne wanda bashara bihil masih ibn Maryama, wanda Annabi Isa ya ce mubasharan bi rasulin ya ati min ba'd ismuhu Ahmad. Kai ne wannan Ahmad din, kai ne bushara Isa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kan yi wa kansa kirari da kansa, yana cewa ni addu'ar Annabi Ibrahim ne, kuma ni bushara ce ta Annabi Isa alaihi salam. To kaga Warqatu bin Nawfal shi ma ya tabbatar, manzo Allah ya ce ina shaidawa, ina tabbatar maka kai ne wanda Almasihu dan Maryam yayi bishara da zuwansa a ƙarshen zamani.
وأنك على مثل ناموس موسى.
Kuma hakika kai kana kan misalin wato zuwan namusu Musa, ka zama sahibu Jibril, domin shi manzo Allah shine sahibu Jibril alayhi salam, ma'abocin namusu Jibrilin nan da yake zuwarwa Annabi Musa.
وأنك نبي مرسل.
Haka dai Warqatu bin Nawfal ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace hakika kai annabi ne, kuma annabin ma dan aike, domin kullu mursalin nabiyun walal akas.
Duk wani mursali annabi ne, amma ba kowane annabi ne mursali ba. To ya Rasulullahi, kai annabi ne kuma mursali, bari ma kana daga cikin ulul azmi ya Rasulullah, bari ma kai ne afdaluhum alal idlaq ya Rasulullahi. Na'am.
وقد ذكر ابن عادل.
To tunda magana Jibril ake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine sahibu Jibril alaihi salam. A dalilin manzan Allah shi kansa Jibril ya samu matsayi da shaida a gurin Allah, da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa muta'in samma amin. Ai da Jibril bai san ya aminta ba a gurin Allah sai da ya zo gurin manzan Allah, tare ku da cewa ya zazzo gurin annabawa daban-daban daban-daban. Za mu ji irin gurin annabawan da ya zo da irin adadin zuwan da ya wa kowaɗanne annabawa. Shi dai zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Jibrilu ya zo gurin annabi ya zazzo. Shi za shi Ibrahim ke cewa taraddada Jibrilul aminu, taraddada ai yayi kai kawo, taraddada ya dinga taraddadi, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, har sai da Madina ta zama gidan Jibrilu, ta zama mahafaɗin Jibril. Saboda haka shine wato Ibn Adil yake faɗa a cikin tafsirinsa cewa haƙiƙa mala'ika Jibrilu alaihi salamu ya sassauka Shine ya sassauka anan za a ka gane yayi ya sassauka, an rubuta ma ce nazzala to zai fi, saboda sassauka ya ba ya sauka sau ɗaya ba, ya sassauka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama
في تفسيره أن جبريل عليه السلام نزل على النبي صلى الله عليه وسلم. 24,000 مرة.
sai da ya sauka sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau 24,000, sau 24,000 ya zo gurin manzan Allah, kuma ana rubuce haka ya zo wa manzan Allah. Mu ji sauran annabawan manzanni ulul azmi ya aka yi.
ونزل على آدم 12 مرة.
Amma sau 12 ya sauka gurin annabi Adamu, matsayinsa kenan sau 12, sau ƙwaya 12. A ga ba za ka haɗa da 24,000 ba yawa.
وعلى إدريس أربع مرات.
Annabi Idrisa da Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, sau huɗu mala'ika Jibril ya sauka gare shi, sau huɗu.
وعلى نوح 50 مرة.
A gurin annabi Nuhu da ya shekara 50,000, 50,000 yayi shi annabi Nuhu a duniya. To amma sau 50 ɗin aka sauka a gare shi, ko sau 100 Jibril bai zo gurinsa ba. Wannan ba matsayin annabi ake gaya maka, shine makasudin maulidin annabi.
وعلى إبراهيم 42 مرة.
Mala'ika Jibrilu ya zo gurin annabi Ibrahim sau 42, ya zo gurin annabi Ibrahim alayhi salam sau 42.
وعلى موسى 400 مرة.
Amma mala'ika Jibril da su wato ahlul kitabi suke cewa na musu Musa Musa, zaka ji suna ta ambatansa saboda ya sassauka gurin annabi Musa da yawa. In banda annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda mala'ika Jibril ya fi yawan zuwa gurinsa sai annabi Musa, domin ya zo sau 400, sau 400 ya zo gurin annabi Musa.
وعلى عيسى 10 مرات.
Annabi Isa kuwa sau nawa Jibril ya zo gurin annabi Isa? Sau 10, sau 10 ya zo.
على نبينا وعليهم الصلاة والسلام.
Dukkansu tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabi Muhammadu kuma da su gaba ɗaya, su waɗannan manzanni.
وقد روي أن جبريل تبدى له صلى الله عليه وسلم
Hakika an rawaita cewa mala'ika Jibril ya bayyana ga manzan Allah Yana zuwa ne sai ya ci ado, ya yi kwalliya.
في أحسن صورة.
Lamarin annabi ba a ƙazanta a ciki. Annabi shine Muhammadu Tahir, at-Tahir matahur kenan, kuma shine Muhammadu Tayyib. Inna Allah ta'ala tayyibun, sai Allah ya sa manzo Allah Muhammadu Tayyib. Eh, an gane yayi. Saboda haka sai Jibril ya yi ado. Shi sa Imam Maliku, Allah ƙara ya gare shi, da idan aka zo gurinsa neman fatawa sai ya turo baiwarsa ya ce ki tambaye su iya amsa kurin za a ba su ko yaya. An sun ce amsa za a ba su ta addini, sai fito ya ce abin da ya kaza kaza shi ya kaza kurin. Amma idan suka ce zuwa suke su karɓi hadisin manzan Allah, to nan fa aiki ya samu, aiki ya samu, wato an ballo aiki. Kamar yadda wani mai taɓa hankali a Maiduguri, muna karatu a can, ya samu tilawa shi wannan mai taɓa hankali, amma hankalinsa ya ɗan juya. Idan ana so a tsokanin shi, da an zo dab da shi sai a ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Kana jan haka sai ya ce yaro ka ballo aiki.
Sai ya miƙe, yusikumullahu fi auladikum lizakari mithlu hadhil unsa, sai ya kai ƙarshen wannan sumunin, wannan sumuni mai sarƙaƙiya wanda kana cikin tafiya ma sai ka ji kamar dawowa baya kai. To saboda haka, to idan aka cewa Imam Maliku an zo karɓar hadisin manzon Allah ne, sai ya ce jama'a kun ballo magana, sai ya koma sai ya yi wanka. In yi wanka ya shafa mai, ya sa turare, kuma ya sa kaya sababbi, a zo a kunna turaren wuta saboda za a ce annabi ya ce. Haka Imam Maliku yake, shi sa ga sunan sa ya shura kuma yawon su. Ko mutum ya zo da niyyar suka ga Imam Maliku dan ya shafe fatawarsa, sai a yi abun, a yi abun, sai ka ji ɗin ruwa ya ɗauke, saboda dama an ƙirƙira abun ne ba dan Allah ba. Shekaru can bayan kaɗan wasu na tabbata fatawa a yi alwala da Coca Cola ko Mirinda ko Pepsi. Mutum haka wasu ake saba wa fatawar Imam Maliku. Yanzu abun ma yaran da aka haifa yanzu da nan gaba ya san ma ya haifa, saboda dama an kirkire abun ne ba dan Allah ba. Ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairi llahi in qata'a wa fasala. Sai abun ya wuce. Kwanan can wai suke cewa ai ya yanka doki, ai layyar shiru kake ji, babu magana, saboda ba ta gaskiya ba ce. Dole dai a dawo kan fatawar Malikun da almajiransa da suka yi shura a duniya. Wal khayla wal bighala wal hamir, sai Allah ya ce litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Saboda haka girmama manzon Allah yake ake yi. Allah ya ba mu ikon girmama annabi da girmama hadisan manzon Allah. To shi Jibrilu in zai zo gurin annabi sai da aka koya mana, sai ka ji fa ana cewa sai ya sa kaya kyawawa. Kuma akwai wani mutum kyakkyawa a zamanin manzon Allah, son kowa kin wanda ya rasa, annabi yana ƙaunar wannan mutum, sunansa Dihiyatul Kalbi, balarabe ne fitacce kyakkyawa. To sai Jibrilu yayi kama da Dihiyatul Kalbi ke zuwa gurin annabi. Kai dai ka ji ma lokacin da Jibrilin ya zo gaban manzon Allah tun a hadisi na biyu a Arba'una, annabi, wato sai da Umar yana cewa bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama zata yawmin idh tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifu minna ahadun ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallama. Har zuwa ya zo ya zauna. Kaga ladabi kenan. Fasa da ba kerere da yake na tambaya ba, ladabi ake nuna mana. Ilimin zaunawa a ji daga gaban malami ya fi wanda aka je kerere aka yi. Wanda aka kerere din galibi natijarsa muƙabala, galibi natijarsa jayayya, ai ta ƙaryatawa. Ita ga daman wani yawan mai zai mukazzibi na Allah ya ci. Saboda haka dai anan Jibrilu ya nuna mana ladabi da girmamawa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kyakkyawar sura yake zuwar annabi. Sai aka ce me?
وأتي برائحة.
Da sai ya sa turare. Kaga wa ɗaya bura'at, ga kyakkyawar fuska, ga kyakkyawar sifa, ga kuma ƙanshi. Shi za a ga malamanmu kullum suna nuna manzan Allah tsafta yake so, annabi ɗayyib ne, ƙanshi yake, amma kuma sai ya sa turaren, kuma ya fi turaren ƙanshi. Eh, wai karahu ra'aya kariha la yurdu ɗiba, wato baya mai da kyautar turare manzan Allah. Mu je karatu.
وقال يا محمد.
Wata da Jibrilin ya zo a wannan zuwa sai ya ce ya Muhammadu.
إن الله يقرئك السلام.
Allah yana gaida kai, kamar yadda zaka rubuta wasiƙa ka ce bayan gaisuwa da fatan alheri, amma ana iya rubuta wasiƙa bayan dubin gaisuwa, gashi ko ɗaya kai, bayan dubin gaisuwa da fatan alheri. Haka Allah yake gaya manzo Allah. Yanzu wanda Allah yake gaida shi bayan dubin gaisuwa, kai a ce tsakaninka da shi gani gani, to lalle ka kaɗe. Allah ya kare mu. Yace Allah yana gaida kai.
ويقول لك.
Kuma yana cewa da kai.
أنت رسولي إلى الجن
Kai ma'aikin Allah ne, Allah ne ya ce kai ma'aikina ne zuwa aljanu da mutane.
فادعهم إلى قول
Ka kirawo su zuwa faɗin la ilaha illallahu.
ثم ضرب برجله الأرض.
Sai mala'ika Jibrilu ya bugi ƙasa da diddigensa, tunda a sigan mutum ya zo, tunda yana zuwa a sigan mutum ne, tunda ya ai hadisin wancan da muka yi quoting ɗinsa, muka yi quoting ɗinsa, ai ta yi baina ma na julusu inda rasul idh tala alaina wa rajulun, kuma shadidu shadidu bayadis siyabi, kalkal kayansa, kuma shadidu sawadi shari. To kaga namiji kenan kyakkyawa. Saboda haka yi bugi ƙasa da diddigensa.
فنبعت عين ماء.
Sai idan ruwa ya bulbulo.
فتوضأ منها عليه السلام.
Sai mala'ika Jibrilu ya yi alwala da wannan ruwa.
ثم أمره أن يتوضأ.
Sannan ya umarci manzan Allah ya ce, kai ma ka yi alwala.
وقام جبريل يصلي.
Bayan manzan Allah ya yi alwala, sai Jibrilu ya tashi ya yi sallah, yana nuna wa manzan Allah kenan.
وأمره أن يصلي معه.
Ya umarci manzan Allah ya yi sallah tare da shi.
فعلمه الوضوء.
Kaga anan Jibrilu ya sanar da manzan Allah alwala a laƙani kenan ko naƙali.
والصلاة.
Ya sanar da shi sallah a naƙali.
ثم عرج إلى السماء.
Sannan mala'ika Jibrilu ya hau zuwa sama.
ورجع رسول الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo.
لا يمر بحجر.
Tun daga lokacin annabi ba zai wuce dutse ba, in dai ya wuce dutse komai kankantarsa, wannan dutsen sai ya yi gaisuwa. A dawo lafiya, salamu assalamu alaika, ranka ya daɗe, jagora, shugaba, manzo Allah kenan. Eh.
ولا مدر.
Nan ma kaka kai labarin wajen dutsen Uhudu, shi kam girgiza yake, harrakawa yake yi shi dutsen Uhudu. Annabi ba zai wuce wata bishiya ba.
ولا مدر.
Ko wani hoge, shine hoge, an san hoge ai, eh, dan kamborin ƙasa shine hoge. Akwai hoge, akwai tsingaro, akwai tsakuwa, akwai dutse. To dukkan su sun san annabi. Eh, ba ma nan ba, komai ya san darajar manzon Allah, in banda tsageren ɗan adam da tsageren aljani. Haka annabi ya faɗa a hadisi. Na'am.
إلا وهو يقول السلام عليك يا رسول الله.
Sai wannan abun yana cewa amince tabbata gare ka ya ma'aikin Allah.
حتى أتى خديجة عنها.
Har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin sai da Khadija, Allah ya kare yadda gare ta.
فأخبرها.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata labarin da abin da ya abku tsakaninsa da mala'ika Jibrilu.
فغشي عليها من الفرح.
Sai aka lulluɓe ta da farin ciki, ta yi sowa. Sai da Khadija buƙatar ta ta biya, annabi ya samu abin da yake so daga Allah. Eh.
ثم أمرها.
Sai manzo Allah ya umarci sai da Khadija.
فتوضأت.
Ita ma sai ta yi alwala.
وصلى بها.
Manzo Allah ya yi sallah tare da ita kamar yadda Jibril, kaga yanan sai da Khadija ce number one. Eh, kaji yanda yake, sai da Khadija kenan. Yayi sallah da ita kamar yadda Jibril ya yi sallah da shi.
فكان ذلك أول فرض ركعتين.
Wannan shine farkon abin da aka fara wajabtawa, raka'a biyu. Da raka'a biyu ake kowace sallah, raka'a biyu kurin ake yi. To kuma da aka yi Isra'i da manzon Allah da Mi'raji da ya kai shekara 51, da aka yi Isra'i da Mi'raji aka bashi sallah tsaraba, sai aka mai da azahar raka'a huɗu, lasar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha raka'a huɗu. Sai zama na duk wanda yake mazaunin gari ne haka zai yi raka'a huɗu huɗu, amma ita asuba tana nan a biyu. Amma wanda zai tafiya, tafiyar da take mil 48, an gane ai, to sai a ce to ya tuno da waccan farari da aka fara baiwa manzon Allah, to a rage sallah, sai a yi discount, a rage raka'a biyu. Ita ce salatu safari, ana kiranta salatul qasri, ana kiranta salatu safari. In an ce salatul qasri, sallar ragewa kenan, an rage. Amma sallolin waɗanda ake ragewa guda uku kaɗai ake ragewa: azahar, la'asar, isha, su ake ragewa. Ba a yin kasarwa asuba, ba a yin kasaru a magariba. An gane ai? Yawa, mu je.
ثم إن الله تعالى
Sannan Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan raka'a biyu idan a tafiya ce, amma ya tabbatar da raka'a huɗu idan a zaman gari ne.
أقرها في السفر كذلك وأتمها في الحضر. وعن الإمام الشعبي.
An karɓa daga Imamu Sha'abi.
أنزلت عليه صلى الله عليه وسلم النبوة
An saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabtar nan yana ɗan shekara 40.
وهو ابن 40 سنة. وقرن بنبوته
Amma sai aka haɗa shi da wanda zai ke haɗuwa da shi, wato kamar fatina, aka haɗa manzon Allah da abokin tafiya, shine mala'ika Israfilu. A wannan ruwaya sai da ya shekara 3 da manzon Allah shi Israfilu. Da aka shekara 3, to kuma sai aka janye Israfilu aka haɗa shi da Jibrilu. Amma wannan wata ruwaya ce shaza, wato shaza ce wannan ruwaya din, domin ai kaga a tun a kogon Hira ai Jibrilu ne yazo, ya ayyuhal mudassir Jibrilu ne yazo, ya ayyuhal muzammilu Jibrilu ne yazo. To amma a nan a wannan ruwaya cewa an haɗa manzala da mala'ika Israfilu ne shekaru 3. Fa kana yu'allimuhu al-kalimata, yana sanar da shi kalmomin lugar Larabci, wato mubalaga a cikin kalmomi da kuma abubuwa ɗaya bayan ɗaya.
والشيء ولم ينزل عليه القرآن.
Amma ƙur'anin bai sauka gare shi ba ala lisanihi, a bisa harshensa.
فلما مضت ثلاث سنين
Sai da shekaru 3 suka cika da suka kau, Sai aka haɗa annabtar manzan Allah da Jibrilu.
فنزل عليه
Sai Qur'ani ya sauka gare shi a harshensa shi manzan Allah ɗin.
20 سنة.
Har shekara 20, sai aka yi shekara 23 ana saukowa manzan Allah, wato 20 kenan ga uku kenan, 23. In an haɗa da 40 sun zama 63 adadin shekarun manzan Allah kenan. Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi da wannan sa, wallahu a'lam, Allah shine masani.
فقد تبين.
Hakika ya bayyana.
أي من جملة ما ساقه.
Daga cikin abin da wato lamarin annabtar manzan Allah ta koro.
أن نبوته صلى الله عليه
Shi annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a bar gabatarwa ce kafin risalarsa, wato an tabbatar da shi annabi kafin risala.
كانت متقدمة على رسالته
A haka yake, ai daman ita ba ai annabta ta zo ko ya ayyuhal muzammila annabta ta zo, amma ya daga ya ayyuhal muddathir um fa anzir an gama karatu. Daga nan sai irin su anzir ashira ta kalaqarabina, irin su ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata, da sauran irin waɗannan ayoyi. Na'am.
فكان في نزول سورة اقرأ.
Ya kasance a cikin saukar suratu Iqra.
نبوته.
Annabta ce a ciki.
وفي نزول سورة المدثر.
Amma a cikin saukar suratul Muddathiri.
إرساله.
Aike ne.
بالنذارة.
An ja hankalinsa ya nizara, gargaɗi kenan, kun fa'anzir aka ce kai gargaɗi.
والبشارة.
Da kuma bishara da kuma shari'antar da lamarinsa ya zama akan shari'a yake.
والتشريع. وهذا قطعا متأخر.
Da hakika kaga wannan kadan kowa ya san daga baya risala ta zo kenan.
عن الأول.
Wato akan lamarin na farko sai da nabuwa ta fara tukuna.
وكان أول من آمن بالله.
Farkon wanda ya imani da Allah.
وصدقه.
Ya gaskata.
صديقة النساء.
Ita ce siddiƙa a mata, sai da aka daidai ce farkon wadda ta yi imani, amma ba na nufin da manzan Allah, amma farkon wanda ya imani da Allah manzan Allah, saboda amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Ba za ka manta da wannan nasin ba. Awwalu mu'minin ne manzan Allah, shine awwalu tauhidin, awwalu qa'imin, awwalu mawsulin ila al-haqqi baligi. In kana neman farkon wanda ya imani, shi yasa wani lokaci muna ilgazi a nan a cikin maganar sira, da an tambaye mutum an ce wane ne farkon imani, wani tafiya yake ce sai da Khadija, wani sai ya ce sayyidina Abubakar. Farkon wanda ya imani da Allah manzan Allah ne. To amma a yi imani da Allah da manzan Allah, in an zo malamai suna akwalai, wasu su ce sai da Khadija ce farko, wasu su ce sayyidina Abubakar ne farko. To sai aka yi balancing na malamai, idan a mata ne sai da Khadija, in a manyan mazaje ne sayyidina Abubakar, in a yara ne sayyidina Aliyu dan shekara 10 kamar yadda za mu samu, a bayi irin su sayyidina Bilalu, a bararrun bayi yantattu irin su Zaidu dan Harisa, sannan sai a biyo baya da lissafi. Amma idan aka bi diddigi, aka kalkale magana, aka kwalkwale ta, aka karkare magana, zai fa koma sai da aka dide shi farkon imani, saboda daga garu Hira'in fa ba fa ko ina manzan Allah ya tafi ba, magana ta gaskiya wurin sai da aka dide ya tafi. Yawa, to amma dai lamari ne na ilimi, kuma in an duba sira da yadda abin ya afku za a iya gane haka. Ala ayi halin dai sun yi imani da manzan Allah, su ne na farko farko. Na'am.
صديقة النساء.
Ita ce siddiƙa Wato mai gaskata wannan ta a cikin mata, sai da Khadija, Allah ya ƙara yadda gare ta.
خديجة رضي الله عنها. فقامت بآباء الصديقية.
Ta tsaya da kulawa da wannan siddiƙanci mai yawan gaskatawa kenan.
قال لها صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Sayyida Khadija: Ni fa da ina jin tsoro a karan kaina.
خشيت على نفسي.
Tun a farko zai dama da magana baya inda ta lallama annabi, tunda gurin ta yato ita ta yadda kuma ta lallami manzan Allah, ta karanta masa halayyarsa, ta yabe shi, ta koɗa shi. To dole kuma ya bi annabi mu koɗa shi, wanda baya so kuma mu koɗa shi kuma. Ai akwai koɗawa, akwai koɗawa. Eh, yawa, in ma Hausar bata fito gare ku ba, mu koɗa annabi kuma mu kwaɗa wanda bai yadda ba mari. In ma ba gane ɗaya koɗawa ba da sai mu kwaɗa masa guduma. Yau mu koɗa annabi, mu kwaɗa maƙiyan annabi guduma. Dole ne ba annabi. Ku ta jin haushin mu haka, Dama ai wani mai yare yana cewa mai ba a yi ba aka mai dariya ka yi kare karanka. Ai suna jin haushin mu ne saboda yawan kirari da muke wa annabi, saboda yaban su ba sun fi so a shiru. Allah ba za mu yi shiru ba, mun dinga faɗa kenan. Sai da aka ta ci gaba da yi wa manzo Allah kirari. Me kirari ne? Ka zauna a gaban mutum ka dinga faɗar halayensa kyawawa. To duk mutumin da ka zauna a gabansa kana faɗar halayensa ne kyawawa, billahi allazi akwai wanda baka faɗa ba marasa kyan ɗin. In ne wani mutum ne, wataƙila yana ƙaramin yaro, ɓarawan awakin mutane ne a unguwarsu, ko ɓarayin kajin mutane, ko ɓarayin agwagi. An gane ko? To amma shi annabi yana daga cikin ma mubalagar Hausa, amma ba fa laifi ya kai ba. Za mu fito da mubalaga kuma za a gane ta. Da yawa idan aka zauna za a faɗi lamarin tarihin manzo Allah da ɗabi'u, sai a ce za mu faɗi kyawawan halayen annabi, shikenan karatu yayi. Amma wanda ya san zurfafaffiyar kalmar Hausa, za mu faɗi halin annabi. Ai magana kyawawa ko rashin kyawawa, duk kawai ka za faɗi halin, duk kyawawa ne. Allah ya ce wa innaka, ya kawo inna littaukidi, ya kawo kiɗaba, kuma ya rantse. Allah ba rantse waye, ga taukidi, ga kiɗaba, ga rantsuwa. Wa innaka ya rasulullah la, Allah ya ce wallahi la ala khuluqin azim, ana kan ɗabi'a babba ya rasulullahi. Duk ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi kyawawa ne. Allah ya azurta mu da koyi da shi, dan babban arziki ka koyi da manzon Allah. Saboda haka ta ci gaba da yaban manzon Allah, ta ce me?
فقالت له أبشر.
Sai da Khadija ta ce kai farin ciki ya Muhammadu. Na rantse ma da Allah, Allah ba zai kunyata ka ba har abada.
فوالله لا يخزيك ثم
Shine abadan, har abada Allah ba zai kunyata ka ba, kuma wallahi Allah ba zai kunyata manzo Allah ba. Bari ma ka ji annabin da yafi kowanne daraja, mursalin da yafi kowanne daraja, ulul azamin da yafi kowanne daraja, caye wala wato wala tukhzini yawma yub'asun. Allah kar ka kunyata ni, ji annabi Ibrahim. Shi yafi kowanne annabi manzo, mursali kenan, ulul azami. Annabi Ibrahim ne kololuwa, amma abin da yake roƙon Allah a matsayinsa na Khalilullahi, wala tukhzini yawma tub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun. Ba za kar kunyata ne, amma tunda yake akwai Muhammadu Rasulullahi a saman sa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana saman annabi Ibrahim. Shi Allah ta yawma la yukhzillahu an-nabiyya, yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Har mu masoya annabi Allah ba zai kunyata mu ba. Shi can roƙo yake, shi kuma an tabbatar ne. To sai ce Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Allah ya tabbatar miki da wannan, sai da Khadija.
ثم استدلت بما فيه من الصفات.
Sai ta daɗa shiryar da wato abin da za ta faɗa na halin annabi, abin da ta sani na sufofi. Kai ma mai yaban annabi kira a nan, kai ne kirari ga annabi kira a nan, ka san siffofin annabi, ka san alamomin annabi da kyautarsa da ɗabi'arsa. In za ka yabe shi, za ka kirawo, za ka yi masa kirari. Kar ka ɗebi abin da yake shirbici ne sai ka yi ɓarna. Sai da Khadija abin da ta sani ta faɗa a annabi na daga siffofi da kyawawan da ɗabi'u, kada in tufka da warwara da ɗabi'u kuma, ko da ma na ce kyawawan haka aka saba da faɗa, amma dai mubalaga ɗabi'un annabi kur dan duk kyawawa ne.
والأخلاق والشيم.
Da halaye.
على أن من كان كذلك
Sai da Khadija ta ce ni na tabbata wanda duk ya zama irin haka ba za a tozartar da shi ba har abada.
لا يخزى أبدا.
To kaga kuma annabi yana ciki nan, mu ake nunawa duk wanda ya zama mai taimakon al'umma, Allah baya kunyata shi.
نعم، وكان أول رجل آمن بعدها أبو بكر الصديق.
To bayan sai da Khadija, kaga mala ya kawo lissafin kenan. Bayan sai da Khadija ga manyan mutane, waye farkon imani bayan sai da Khadija? Shine Sayyidina Abubakar ne Siddiq, wanda muna son sa, muna son iyalan gidansa, shi kansa Sayyidina Abubakar ba ma daga cikin makiyansa, ballantana mu zage shi. Allah ya kiyaye mu. Shehu yana arani uhibbul urba was sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili wala siyama shaykhain thumma khalifatan yukanna aba amrin wa sinul mubajjali. Muna son dukkanin sahabban manzo Allah, yace musamman ma shahannan nan guda biyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, ka haɗo min da Sayyidina Usman, ka haɗo min da Sayyidina Aliyu. Na'am.
Sai na Abubakar ne ya biyo bayan Sayyida Khadija. Ya ku taimaki Manzan Allah dan Allah.
فآزره في الله. وأول سبي آمن
A cikin yara masu ƙarancin shekaru wanda ya fara imani da Annabi shine Ali Dan Abi Talib, da kuma a gurin Annabi ya taso.
علي بن أبي طالب.
Lokacin da aka shiga yanayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗau Sayyidina Ali ya riƙe shi. Shi Sayyidina Ali hannun Annabi ya taso. Shi za ake kiransa karamallahu wajahu, saboda bai taba sujada ga gunki ba Sayyidina Aliyu. Ko manzo Allah ya aura masa ƴarsa wanda ya fi so, Sayyida Fadima. Aka haifi ƴaƴa da jikoki, jikokin jikoki, yawmul qiyamati. Suna nan, jikokin Annabi sun yaɗu a duniya, ba sun watsu ba. Yana daga cikin yaren Hausa mai balaga, ba a cewa ma'aikatar watsa labarai, amma dai ma yan jarida ma bai samu wannan balagar ba ma. Da yawa suna cewa an je ma'aikatar watsa labarai. Ai da Hausa sai dai ma'aikatar yaɗa labarai, yaɗawa ake cewa ba watsawa ba. Zuriyoyin Annabi sun yaɗu a duniya, ba sun watsu ba. Ba a watsewa, watsewa ba abu ne mai kyau ba. To zuriyoyin Annabi sun yaɗu a duniya.
نعم، وسنه 10 سنين.
Shi Sayyidina Aliyu a lokacin yana ɗan shekara 10.
وأول من آمن من الموالي
Farkon wanda ya imani daga bararrun bayi Zaidu dan Harisa, wannan bawa na Sayyida Khadija wadda manzon Allah yake ƙaunarsa saboda yana wa manzon Allah hidima, har Sayyida Khadija ta ce da manzon Allah, wannan bawan dai ko in ban ma shi ne, ta baro manzon Allah shi.
زيد بن حارثة.
Can iyayen Zaidu suka ji labari ga Zaidu yana matsayin bawa a wani gari a gurin manzon Allah a Makka kenan. Suka yi tattaki suka zo gurin Zaidu. Zaidu ga babansa ga babansa, kuma ashe Zaidun ma ɗan sarakai ne, yana cikin babbar wata masarauta ce, kabiran an kabire. Suka zo ga uwa ga uba, ya ce wallahi Annabi Muhammad yake so. Domin shi manzo Allah ta yi ma idan kawai Zaidu zai bi su ya bi su, ba sai sun fanshe shi ba. Ya ce wallahi na zaɓe ka ya Rasulullahi. Ya tanka Zaidu. Saboda haka da Annabi in ka kula Annabi, Annabi sai ya kula ka. Zaidu, manzo Allah ya ce da Zaidu, tunda ka zaɓe ni, to ni kuma na mai da kai ɗa daga yau. Ake kiransa Zaidu ɗan Muhammad. Har kadiyar auren nan na Sayyida Zainab binti Jahashi abin ya kai ya kawo, har dai auren ya rabu kamar yadda Suratul Ahzab ta kawo. Allah ya kawo ƙarshen auren Zaidu, falamma qada Zaidu min hawa taran zawwajanaka likai la yakuna al mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qalu minhunna wataran, kamar yadda Alqur'ani yayi bayani. Bayan auren ya ƙare, manzo Allah kuma ya auri Sayyida Zainab yar Jahash, wanda Allah ya ɗaura auren a ƙudurarsa. Zaidu ya ce bayan auren ya ƙare da Annabi ya tura ni gurin ta, kawai ni ba tsohuwar matata nake kallo ba, wallahi uwata nake kallo. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum, da a cikin Suratul Ahzab. Shiga Suratul Ahzab kai kallo mu'mini, ka daɗa nutsuwa, ka samu ka ƙara samun tamakkuni a lamarin Annabi. To tun da ya zaɓi Annabi, sai Allah ya ce to ya zaɓi sunan ma ya ajiye shi a cikin Qur'ani. Wannan takarimin tun da ya girmama Annabi, ya so Annabi, ya ƙare a Annabi. Ko a yau a ce uban gidanka ya aure matar da ka saka, wataƙila ko rabu, amma shi zai da ya cinye jarrabawa. Allah ya ce to ga sunan sana a Qur'ani. Duk sahabban manzan Allah kaf, tun daga Sayyidina Abubakar har na ƙarshe a lissafi, ba wanda Allah ya sa sunansa ƙararra sai Zaidu dan Harisa, saboda ya bi Annabi, ya sallama Annabi. To shi bararren bawa ne wanda ya sallama Annabi.
ومن العبيد بلال.
A bayi kuwa Bilalu, wanda Sayyidina Abubakar ne ya fanshe shi. Allazi yuti malahu yatazakka wa ma ali adin inda min ni'matin tujza illa ibtagha wajhi rabbil ala wa la sawfa yarda. Sayyidina Abubakar kenan da ya yanta Bilal dan Rabah. Sun sha walalu da yawa a farkon lamari. Daga nan sai Sayyidina Abubakar ya dinga jawo manzon Allah mutane. So ake idan ka je wata makaranta ta alhairi, ka je wata ɗabaka ta alhairi, ka jawo ƴan uwanka masoyanka cikin alhairi. Kaga dai Annabi Musa yanda ya nuna irin wannan isari bayan ya dawo daga Madina, an tabbatar da shi Annabi, yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Har sai ce waje alli waziran min ahli Haruna akhi. Take shigar da application din neman annabtar Annabi Haruna da risala. Allah sai kad uti tasu'ulaka ya Musa. Har ma yake wa Allah alƙawari idan sun ci wannan matsayi, kai nusabbi haka kasira wa nadhkura kasira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'ulaka ya Musa.
Ko wani guri yana cewa wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Kaji isari. Annabi Musa ne yake cewa da Allah, ɗan uwana Annabi Haruna ya fi ni iya zance, ya fi ni iya magana, fa arsilu ma'i rid ayu saddiquni, aika shi da ni dan ya dafa mun su gaskata mu. Ma'ana ka jawo ɗan uwanka ka samu gurin alhairi, a gurin addini ne, a gurin rayuwa ne, kada ka bar ɗan uwanka, ka jawo su. To shi ya sai na Abubakar anan ya yi matuƙar ƙoƙari da ijtihadi. Sai na Abubakar ya jawo sahabbai gagga. Ɗaya daga cikin ma wanda ya jawo, sai da ya zama khalifar manzan Allah, sai da ya zama hafizin alƙur'anin manzan Allah, sai da ya zama mai dukiya a cikin sabon manzan Allah, mai ciyarwa, har sai da ya auri 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu. Waye wannan? Sai na Usmanu. A dalilin sai na Abubakar ya sami imani, ya yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ثم أسلم عثمان بن عفان.
Sannan sai Sayyidina Usmanu ya musulunta.
والزبير بن عوام.
Sannan Zubairu dan Awam. Kaji waɗannan asharatul mubashsharuna bil janna ɗin nan duka ta wasu da yawa ta dalilin sayyidina Abubakar suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
وعبد الرحمن بن عوف.
Kaji ba, sai Abdurrahman dan Aufu, dan gidan Shifawu ɗin nan, kaga shi ma yana daga cikin al-asharatul mubashsharuna bil janna.
وسعد بن أبي
Sa'ad dan Abi Waqqas, shi ma ta dalilin sayyidina Abubakar ne.
وطلحة بن عبيد
Da Talhatu dan Ubaidillahi.
بدعاء
Da kiran da sayyidina Abubakar Siddiq yake yi.
فجاء بهم إلى رسول
Di ya to da su gaba ɗaya zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato farauta ta yi kyau kenan. Ya jawo su zuwa ga manzan Allah.
حين استجابوا له.
Lokacin da suka amsa masa. Shi sa kullum ake so ka zama mai yada da'awa cikin hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, da wa'azi kyakkyawa, da rashin zagi, da rashin tsinuwa, da rashin zuba mutane a cikin wuta, da yi wa mutane kyakkyawan fata, da rashin tazkiyatun nafsi. Idan kuma ba da karatu bane, karatun ba yawa, to ka kirawo al'umma ta cikin kyakkyawan hali. Kai musulmi, a inda ka bayyana a cikin da ba musulmai ba, ka nuna wa waɗannan mutane kai na manzan Allah ne, wajen kamanta musu gaskiya da amana da cika alƙawari da irin waɗannan. Wannan kyakkyawan halin zai jawo hankalin mutane, domin mu mun samu a ainihin wato tarihin ƙasar Hausa, kaman misali nan jihar Kano da sauran ƙasashen Hausa, musulunci ya shigo mana ne ta hanyar fataucin Larabawa waɗanda suke kan hanya, suka zo suke kyakkyawan mu'amala, galibi ba da takobi aka ci mutane da yaƙi ba. To saboda haka kyakkyawan hali kenan, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Sayyidina Abubakar yayi wannan, kuma alhamdulillah ila ta yi ƙarfi. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Eh, na'am.
حين استجابوا له.
Lokacin da suka amsa wa sayyidina Abubakar, suka musulunta, Suka yi wasallau.
وأسلموا. وصلوا. نعم.
Wasallau.
Na'am.
Suka yi sallah, shine wasallau. In ka ce wasallau, sun yi sallah. Wasallu fili amri ne na ku yi sallah ko ku yi salati. Sallu alaihi, ku yi salati ga manzon Allah. Amma sallau sun yi sallah, sallau sun yi salati. An gane?
نعم. ثم أسلم أبو عبيدة.
Sannan sai Abu Ubaida Amiru bin Ubaidillahi, shi ma ya musulunta, dan Jarrah.
وأبو سلمة.
Sai Abu Salama, shi ma ya musulunta.
بعد تسعة
Bayan mutum tara masu daraja. Sai Arkam dan Abil Alkam, wanda a gidansa kuma aka je aka tare, shi mai gida ne.
والأرقم بن أبي الأرقم.
Lokacin da abu ya fara taruwa a gidan Arkam, manzan Allah je ya tare, domin Sayyidina Umar shi na 40 ya zama a cikin musulunci, kuma gidan Arkam ya je. Kamar yadda za mu samu a nan gaba a cikin tarihin Sayyidina Umar da dalilin musuluntarsa nan gaba kaɗan insha Allah.
المخزومي.
Shi ɗan Arkam ɗin nan al-Makhzumi, a gidansu ake na sallolin na masu raka'a biyu.
نعم. وعثمان بن مظعون.
Sannan sai Usman ɗan Maz'unu Aljumahi da da ƴan uwansa guda biyu.
الجمحي. وأخواه قدامة.
Qudamatu da Abdullahi, duk sun musulunta su ma daga nan.
وعبيدة بن الحارث.
Da Ubaidatu ɗan Harisu ɗan Mutallibi.
بن المطلب. وسعيد بن الزبير.
Akwai Wato Zubai, wato Sa'idu ɗan Zaid.
زيد.
Wato Sa'idu ɗan Zaid ɗin nan, wato shi ma yana daga cikin wanda ya rirriƙe ayoyin Alƙur'ani a lokacin Sayyidina Umaru bai musulunta ba, yana cikin fawarsa da gallaza wa sahabban Annabi. Sayyidina Umaru Idan mutum ya musulunta, sai na Umar har cikin gida zai je ya fito da mutum ya masa rashi na rashin jin daɗi. Har lokacin da sahabban farko za su yi hijira, suka samu tagalizi ga Sayyidina Umar. Bayan sun ma hijira, da aka ce Sayyidina Umar ya musulunta, wasu su daga ciki za su ke cewa, to jakin gidan Khattabu ma zai musulunta kenan. In dai ashe kuwa addu'ar manzo Allah ce. Ya ga jarumi Sayyidina Umar da kuma shi Amr bin Hisham Abu Jahl. Manzo Allah ya ci gaba da addu'a, Allahumma izzal islam bi ahadil umaraini, Allah ka karfafi musulunci da ɗaya daga cikin umaraini ɗin nan, ko dai Amr bin Hisham Abu Jahl kenan, ko kuma Umar bin Al-Khattab. Addu'a ta faɗa kan Sayyidina Umaru. Ya dawo daga farauta, yana tunƙaho, yana taƙama, sai wata baiwa ta game da shi ta ce, kana dukan waɗanda suka bi Muhammadu, kana azabtar da su. Mu kuma abin mamaki, ga ƙanwarka wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, Fadimatu bintul Khattab, matar wato Sa'idu ɗan Zaidu, a gidansu ma ake koyan wannan abu na Muhammadu. Ka je kai maganin wutar gidanku mana. To wannan abin a tare zuko Sayyidina Umar kawai sai to gidan wato shi wannan Sa'adu, wato Sa'idu bin Zaid ɗin nan. Saboda haka da ya zo, suna ganin sa sai suka ji tsoro suka rufe. Sai ya buɗe, ya zo ya kama wannan mijin ƙanwarsa wanda ya kiransa Sa'idu ɗan Zaidu, ya buga shi da ƙasa. Sai na Umar ya kaɗe shi. Ita wannan Fadima 'yar Khattabu sai ta zo tana ture wannan yana ta, tashi maƙiyin Allah, tashi maƙiyin Allah. Sai ya dake ta. Da ya dake ta, sai ta fara gaigaya masa baƙaƙen maganganu. Ka san magana ta ɗan uwa da ɗan uwa. Saboda haka sai kuma wata anafa ta soyayyar dangi sai ta kama shi, sai jikinsa ya sanyi. Sai kuma ya ga rubutun Alƙur'ani, saboda daman a cikin mutane guda 17 da muke faɗa a lokacin da aka sauko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani, cewa mutane guda 17 ne kaɗai suka san su ga rubutu su karanta shi. Sai na Umar yana ciki, yana dubawa, sai ya ce su bashi. Sai ta ce, a ai ba za a baka ba, kai najasa ne. Sai ya ce to ya musulunta, zai tafi gurin manzon Allah. Daga nan abin ya shiga zuciyarsa, ya tafi gurin manzon Allah. Gidan Arkam ɗin nan ya zo yana bubbugawa gam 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 gam. Sahabbai da sun leƙo su ce Umar ne, Umar ne, suna jin tsoro. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku buɗe masa. Duk da abin da ya zo hakan take, ana buɗe masa, ya ce musulunci zai karɓa. Ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi a gaban manzon Allah. Sayyidina Umar ya zama ciko na 40. Can lokacin sallan nan wanda ake raka bibi fa ta zo za a yi sallah a gidan Arkam. Sai na Umar yana cewa me za a yi ne a nan? Sai manzo Allah ya ce a sallah za mu wanda Allah ya dora mana. Yace amma a nan a ɓoye? Sai ce a saboda makiya. Sai ce ta mu ne makiya kuma mun bi. Na yi maka alƙawari duk inda na kai taɓar gaza a kafirci, to sai na kai musulunci, kuma ba yanda za a yi. Shine man azza Allah bil islam, man azhara Allah bi dina wa azza bil Islama, man iza wa'ahu shaytanu salikan fajjan salaka fajjan ghayr fajji. Sai na Umar kenan, shine al-Faruq wanda Allah ya bayar da musulunci da addu'ar manzo Allah da shi. Man maza azhara Allah bi dina wa azza bil Islama, shine Allahumma a'izz al-islam bi ahad al-umarayn. Saboda haka idan shaidan ya gan shi ma ya zo canja hanya yake yi. Shine Faruku. Wani munafiki ya cuci wani ba Yahude, an tafi gurin manzon Allah, manzon Allah ya yarda da hukunci, annabi ya karɓi a adalcin manzon Allah, ya karɓi haƙƙin Bayahude ya ba Bayahude, ya ƙyale wannan mutum musulmi munafiki. Sai shi wannan munafiki sai ya ce wai yana ganin manzon Allah ai bai fahimci ma hukuncin ba, bai ma fahimci hukuncin ba, saboda haka wai a tafi gurin Umaru. Shikenan suka tafi gurin Umar da shi wannan munafiki musulmi da wancan bai hude wanda manzo Allah ya ba kayansa. Suka zo gurin Sayyidina Umar bayan ya musulunta fa nake faɗa. Saboda haka suka ce ai annabi ya yi hukunci, amma shi munafiki zai ke ta wai yana ganin annabi bai fahimci wannan hukuncin ba. Sai na Umar ce a Muhammadu Rasulullah bai fahimta bai ce to ina zuwa, ni na fahimta, ni na fahimci hukuncin. Sai na Umar yana shiga ya ɗauko takobinsa ya ce ya ma haka ya gaji ai gami ya magana fit isa da kansa ya ce munafiki adu wallahi. Manzo Allah ya ce shine yufarriqu bainal haqqi wal batil. Sai na Umar kenan. To shine a nan da ya zo gurin ainihin ita wannan yar uwa tasa da aka masa gori, Allah ya kaddara zai musulunta din, ya kada shi wato Sa'idu dan Zaidu da matarsa Fatimatu bintul Khattabi. To sai na Umar da ya shiga, bayan ya shiga ya musulunci, Allah ga ta mala, shikenan ya ce ai kawai a fita ya sallah.
Ya ma za a dinga ɓuya bayan su ne fa garin nan? Wai garin nan sai ɗan garin nan. Ya Rasulullah, garin nan fa sai ɗan garin nan. Daman mu muka yi gabar, kuma na yi ma alƙawari duk inda na kai tabargaza wallahi sai na kai musulunci, ba tsoro. Sai na Umar ya zo, aka yi sau za a yi sallah a harami a gindin Ka'aba. Kafirai suna towa, ba za mu yadda da irin wannan ba. Sai suka sai na Umar ya zare takobi, sai su koma da baya. Sabba Umar ya afka, ya afka, ya afka shiga. To sai na Umar kenan. In ka tafi wajen hijira, ka san hijirar manzo Allah, wasu sahabban da ɓoye suka yi, wannan ya bi a ɓoye, wannan ya bi a ɓoye, sulale. Sai na Umar sai da ya zo a gaban kitataman kafirai, la'asar sakaliya, suna shan inuwa, ya zo ya dawa fi kafa bakwai, ya ce ana yin hijira a ɓoye, ana jin tsoron ku, ni zan yi hijira, ni Umar ɗan Kaɗabu nake, zan yi hijira. Wanda yake son matarsa ta zama goruwa ya haɗa a bayan gari, wanda yake son uwarsa ta zama bakarara, ta zama bata haihu ba, mu haɗa bayan gari. Duk gida da magabaran suka sun koyar da kansu, su bi shi mana, ai sun sani. Eh, Umar sarkin muminai, Umar sarkin muminai, eh mana. Wato kace ne, wato wannan shi ke wannan wato Zaidu ɗin da aka kawo shi ya san karatu, kuma a dalilinsa da matarsa ba baɗi mata binti da kaɗa amma magana sai na Umar ya shigo, sai aka yaya?
وأول امرأة
Farkon matar da ta yi musulunta ga manzon Allah bayan sai da Khadija Ita ce Ummul Fadli, wato matar Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib.
أم الفضل.
Kaga ta riga Abbasu kenan musulunta, domin shi Abbasu ai bai musulunta ba sai a Madina a dalilin yaƙin Badar.
زوج العباس.
Matar Abbasu dan Abdul Muttalib. Daga nan sai wata mace?
وأسماء بنت أبي بكر.
Sai Asma'u yar Sayyidina Abubakar. Ka san Sayyidina Abubakar Allah ya masa 19 ta ziki, duk familin sa sun musulunta, da babansa da babansa da ƴaƴansa maza da mata. Allah ya Sayyidina Abubakar wannan falalar, kuma ya yi masa falalar da manzo Allah yarsa ya aura, kuma a ɗakin yarsa yake haliyan. Sayyidina Abubakar kenan. Shi yasa duk wanda yake so ya bata kai dinga kwakulo laifi, sai a zunguru wannan. Duk munafincin munafikai duk mun gane su tun farko. Neman laifin manzan Allah suke, sai annabi bai iya ba, sai su yake sai na Abubakar, daga nan su koma sai da Aisha, da na su taba sai na Umaru, daga nan sai da Hafsa ba ta kara ba. Daga nan wanda duk suka taimaki annabi sai a zo a dinga ma condemning din su. To wa ake so a yi condemning? Duk ƙasar da aka ragargaza sojojinta sai wa kuma? Ai ba kowa. Dan mun shugaban kasa ma sojoji ne suke kare shi. Saboda haka ji kenan.
ودخل أرسالا
Daga nan sai mutane suka shiga musulunci, wato rasala, wato jeri jeri kenan, daga mazaje da kuma mata.
من الرجال والنساء. ثم إن الله تعالى
To daga nan kuma za a tashi maganar wani karatu kuma daban. Allah ya umarci manzan Allah ya fito fili ya bayani duk yanda za a yi kuma a yi, tunda an fara ƙarfi, saboda ana nuna mana wata hikima: duk abin da ka zo da shi, bi shi a hankali a hankali har a kai daidai inda wato kowa ya ce aiwa. In ka ji makawo ya ce ai wasan jifa, to ya taka dutse. Haka Allah ya bi annabi. Allah yana da ikon kare annabi. Duk wanda ya yi wa annabi, ya haro annabi, Allah ya isa Jibril ya ɗauke ransa. To hakan Azra'il, to koma ba haka ba, Azra'il aikinsa kenan. Amma saboda a nuna mana al'amari da ta'anni, sai Allah ya bi annabi a hankali a hankali har a zo gurin fasda abi matumar. To daga nan kowa suka dinga yana, aka fuskanci ƙalubale kala kala. Daga nan har kuma mu ji yanda za a yi. Kuma lokaci yana kallon mu, da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi yafi mana, Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da sanar da masoya masu bibiya wannan karatuttuka, a jibi Lahadi insha Allah muna da maulidi a wannan zawiya, Lahadin da take 26 ga Rabiul Awwal wannan shekara 1446, wacce ta daidai da 29 ga watan tara na miladiya shekara 2024. Jibi Lahadi insha Allah, tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma, muna zaman maulidi na sadar da zumunci da mutane suke zo mana daga sassa na duniya. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi dukkanin al'amuranmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka alkhairi.
Alhamdulillah. Mun yi karatun da kyar. Canjin ya shigo ne masa sannu. Mun gode.